Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin kasancewa da mu a wannan shiri namu inda muke zuwa muku da sharshi akan wannan shahararren fim na Izzar So. A yau ma ɗauke muke da wannan sharshi, don haka mai sauraro sai ka gyara zama domin jin cikakken wannan sharshi. Shin mai sauraro, kana tunanin za a samu nasarar kama Umar Hashim ne ko kuma ƙaƙa? Shin kana tunanin Hajiya Nafisa za su je asibitin ne ta kwanta ko kuma ƙaƙa? Sannan kuma a sharshinmu na ƙarshe inda za mu tsaya, za mu kawo muku, shin a ciki kana tunanin Umar Hashim wa zai aura a cikin Nana ko Karima ko Hajiya Nafisa? Shin mai sauraro, wa kake tunanin Umar Hashim zai aura? Yau wannan shine sharshinmu akan wannan bidiyo na Izzar So. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna da roƙonka, idan har ya kasance wannan shine zuwanka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu cikin sauƙi. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. To, kamar da yadda kuka sani, wannan shahararren fim ɗin mai suna Izzar So. Izzar So wanda yake zuwa muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Bakori TV. To mai sauraro, a cikin wannan shahararren fim na Izzar So, shin kana tunanin me dalilin da yasa aka kama Umar Hashim? Umar Hashim me yasa aka kama shi? Ko kuma an kama shi ne ko ba a kama shi ba, ko kuma za a kama shi? To mai sauraro, dalilin da yasa za a kama Umar Hashim saboda ma'aikatan ma'aikatar shinkafan Matawalle gaba ɗaya sun bi bayansa, sun goya mai baya. Wannan shine dalilin da yasa za a kama shi. Shi Matawalle ba lalle ne ya yi wani bincike ba, zai amfani ne da abin da su Hajiya Sara za su faɗa mai, sakamakon abin da bai sani ba an yi a bayan idonsa. Dalilin da ya sa Matawalle bai ƙaraso ma'aikatar ya tadda abin da yake faruwa ba, dalili ɗaya ne. Saboda idan ya zo, kun ga wasa ya ɓaci, za a gane Hajiya Nafisa da Sara ba su da gaskiya. Me ya kai Hajiya Sara kan ƙaramar babban ma'aikata? Da mai girma Matawalle ya zo ya kama su a halin, kuma zai tambaya ina ragowar ma'aikatan, a ce mai dole sai an kama su a gunda. Zai tambayi me dalilin da ya sa Umar Hashim ya aje aiki a wannan ma'aikatar tasu. Shin me za su ce? Ba su da amsa. Shine dalilin da ya sa Hajiya Nafisa, tunda kuke kallon wannan fim ɗin, kun taɓa jin ta kira sunan Allah ko ta yi wani abin arzikin a cikin wannan shirin? To amma a wannan makon sai da ta kira, sakamakon ta shiga bala'in da ba ta taɓa shiga ba tun da take, har su ma sai da ta yi aka yayyafa mata ruwa. To mai sauraro, wannan kenan shine dalilin da ya sa mai girma Matawalle suka gaya mai suna asibiti, amma dole sai sun riga shi zuwa asibitin, kuma sai dai ya je ya tadda su a can. Wannan kenan a nan ɓangaren. Batun kama Umar Hashim kuma. To mai sauraro, kamar yadda dai ka sani, Umar Hashim ba komai ne zai sa a kama shi ba, sai dan gabaki ɗaya ma'aikatar, duka ma'aikatan da masu ofis ɗin da marasa ofis ɗin gaba ɗaya sun koma sun bi bayansa. Shine dalilin da ya sa dole za a yi bincike ne. Kuma idan an kama Umar Hashim, akwai tsohon ma'aji, duk suna station ɗin duk tare, za a yi komai da su. Wannan kenan. Sai kuma ɓangaren game da Umar Hashim, mai sauraro, shin wa kake tunanin Umar Hashim zai zaɓa a cikin 'yan matan nan guda uku? Na farko dai akwai Karima, ga kuma Nana, sannan ga Hajiya Nafisa. Shin wa kake tunanin zai aura, ko kuma in ce wa kake mai sha'awar Umar Hashim ya aura? Amma mai sauraro, kafin ka yanke hukunci, ka tuna da abu ɗaya. Tabbas Nana ta taimaki Umar Hashim matuƙa, kuma ya taimake ta, domin lokacin da tana yawon banzarta ta so ta lalata ta ɓata mai suna, hakan bai yiwu ba. Wannan shine dalilin da yasa har ya ganar da ita gaskiya kuma ta gane, kuma har yanzu suke tare. Wannan amfanin shine Nana ta mai. Ita kuma Karima, tabbas Karima ba a bayyawa ba ce ita ma. Saboda a duk lokacin da Umar Hashim ya shiga cikin wani ƙuncin hali ko wani abu dai, Karima ce take kiran shi a waya ta tunatar da shi Allah da manzansa, ta ja mai aya ta fassara mai, shi kuma a lokacin zai ji ransa ya fari, ya manta ma da abin da ya faru. Kun ga ko a nan tana mai taimako. Sannan Hajiya Nafisa, Wato ita izzar ta ce kawai take, kun gane ai, ta fi kowa izza a cikin wannan fim ɗin. Kawai ita bata yadda ma, ni na ma rasa ta ya zan ganar da ku ne, saboda izzarta ba a magana ma. To mai sauraro, muna jin ra'ayinku dai akan wannan batu da yake faruwa a wannan shiri na Izzar So. Mun gode da kasancewa da mu a wannan lokaci. Sannan ga masu yi mana comment, za ku iya yi mana comment a ƙasan bidiyon nan, sannan ku danna mana alamar liking. Sannan za mu aje muku number wayar mu, duk wanda zai iya yi mana comment ko ta WhatsApp ne ko ka mana ko ka kira ma, duk yanda kai dai shikenan. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta hanyar danna subscribe. Mun gode.
Rabbi salli ala annabi, rabbi salli ala alfati, rabbi salli ala annabi, rabbi salli ala alfati. Shugaban da na so ɗaya ba nake fiɗa ni na je. Rabbana taimaka na je birnin gurin na je. In yi yo baituka cikin zikiri cikin har waje. In yi wa shugaban bayi asalin huda in na je. Shi kaɗai na gano baiwarsa tana gurin in aje. Ta game duniya da iyama shugaba har waje. Lahira ta ce duniya ma ta ce kai kaje. Ɗakunan na Madina cikin rahama suke har waje. Nan masallacin rahama Allah ya aje kuje. Shi kaɗai ne sarkin bayi shugaba na waje. Da ciki ne shi manzon Allah mu zo a guje. Min yi ƙasƙan da kai a gaban ka habibuna in naje. Kai kaɗai na gano mai girman ƙadari kai kaje. Kun ilahu ka gana kai da ilahuna ai aje. Ka wuce wanda ya rakiyar gun rabana ma kaje. Ka tafiyar da ita tafiyar mata kaza fata je. Sidratul muntaha ya tike shi da idan ma ya je. Dukkanin kaununan matuƙar safa za ya je fa ya je. Kai ka sallaci dukkanin anbiya ka ja suka je. Shugaban ƙauna kam na saman sama hadirin ya je. Rabbana kai ni ɗai ba gurin manzan in je ni na yi ziyara. Madinatu ɗai ba babban gari, ilahu kasa na je na gano, na je na ziyarci Almustapha idan ka kai ni na yi katari. Madinatu ɗai ba babban gari, ilahu kasa mu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustapha idan ka kai mu mun katari. A farko rabbana na faɗa makagin nan da ya yi duniya, al'awwal wanda ba shi da ɗa da bai da uba ilahu ɗaya, ya ƙara mun abin arziki cikin aikinsa ba gajiya. Aikin da nake nufi zanayi yaban ikon da kar na tsaya, na tsara yabo gurin arabi a karɓa min na yo katari. Madinatu ɗai ba babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustapha idan ka kai mu mun katari. Salatul kulla Allah daɗo kana yi da'iman mun sani, kayo adadin halittun ka kaf a ranar lahira mu gani, ya mamaye ko ina da ina da an leƙa cikin sansani, da alaye sahabbansa du limamai masu tarin sani, kamar sa Aliyu ƙofar sani da annabi yayi wa katari. Madinatu ɗai ba babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustapha idan ka kai mu mun katari. Wannan birni na annabi ne, anan aka tara duk ɗaukaka, anan aka ajiye rahama, duk wanda ya je ta ya waraka. A can Allah yake jewa gurin manzon ya waraka. Idan ka je ta aljanna ce Allah zai baka ka waraka. Ilahu ka kai mu dan Zikiri. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. Shine birnin da duk daɗi yake a ciki, ka je ka gani, da ƙamshi mai game zuciya, idan an kai ka za ka gani. Ban je ba amma ina so na je, tarihin nata ne na jini. Akwai rauda ta aljanna ma a ɗai ba Madina, na yarda ni shauƙin da nake kawai ni na je, idan na je ni na yi katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. Garin da ilahu ya yi wahayi, ya ce wa rasuli ya yi hijira, mutan maka sun ka ɗora tsara, gurin gatan mu sun tunzura, suna ta abin rashin arziki, gurin mu fita sun tattara. Ilahu kwa ba shi jin daɗi, ai an taɓa mai dubin sutura, ya ce ya huce ga babban gari, zuwansa garin ya samu katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. A ɗai ba ilahu ya yi rahama, ya sauke dan abun fahari, wanda ya je gurin Mustapha ziyara za ya sha marari, ya gaida rasuli ya yi sallama da kankan da kai gurin bashari, ya durmuza gemu kansa agun domin neman abun zahiri. Muhammadu kai kaɗai ne gwani gurin dukkan mutan katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. Da ansaruna da mahajiruna su ne masu san Mustapha, su ne suka ba da rai da jiki da ɓargo don isar Mustapha. Sun yi yaƙi domin sansa, sun yi komai suna bin safa. Shi ne shugaban dukan bayi na Allah, shugaba Mustapha. Sun san rahama domin shugaba, ƙaunarsa su za ta yin katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. Dukkanin ɗakunan da suke da shi duka sun ka bai yan uwa, sun bar ba su fa domin shugaba na ababatin damuwa. Duk wanda yake da mataye guda huɗu ya saki da yawa, idan ka gansu sun haɗa kai, gwanin daɗi gwanin sha'awa, domin ƙauna ta Almustapha samun Mahamudu ne katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustapha idan ka kai mu mun katare. Sahabbai masu girman isa da nisa sun kayo wa ƙasa, domin su ne ilahu yayo su domin shugabansa yasa su taimaka gurin yaƙi, biyayya za su yo don isa. Idan za ɗaukaka addinin musulunci su suke sansa, suna daɗa taimaka shugaba, abin nema abin fahari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. Gani dai in fa ba ɗai ba ba garin wasu ba ni sau ne zuwa, domin girma na Almustapha da alƙadari nake sanyiwa. Yara gun Muhammadu shugaban bayi nake sannawa, da kan kalma na so da yabo gurin manzo abin sha'awa, nake so na ta yin zikiri, ina ta yabo cikin shi'iri. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Al-Mustapha idan ka kai mu mun katare. A nan ne nufin zan tsaya da sunan Rabbi na Hamdala kullum ƙari nake ta biɗa, a ƙara mun na yo walwala cikin shauƙin yabon bashari Muhammadu sahibu zikiri. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustafa idan ka kai mu mun katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka sa na je na gano, na je na ziyarci Almustafa idan ka kai ni na yi katari. Madinatu ɗai babban gari, ilahu ka samu je mu gano, mu je mu ziyarci Almustafa idan ka kai mu mun katari. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, ni ma ka san mini sirrin kusatuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Bismillah wahidin sarkin da bai daɗa, shawa ga ƙadirin sarkin mu bai biɗa, gajiya ga ƙadirin kore ka barbaɗa, shine Ubangiji mai baiwa mai biɗa, in za ka yo kira zai yaya damuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ya rabbi ƙadirin roƙo na zo da shi, a gare ka ƙadirin da kake sani da shi, ƙaro salatuka adadin da babu shi, gunda hamidun mai kyau na dasashi, tushen dukan halittun ka da bai misaltuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Taron dubun sani hikima da ɗan gwani, ka daɗe na azama sarkin da ban gani, yayan wuyar yabon Mahamudu sha sani, wannan da kai kira fadar ka tuntuni, shine abin nufi na kusan kusatuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ya sidi zahidu sarkin mu bai ɗaya, ka kore duniya ka ƙi ta bai ɗaya, ka ɗebi lahira da rabbi kai ɗaya, sallar cikin dare ka kora gajiya, Allahu kai nufi domin kusatuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ka gyara zamani manzan ma'adali, ka kafa addini mai kyau da tozali, har gobe shi ake sarki mufassali, ka nuna gaskiya mai kyau da kyalkyali, komai ka nai mana a nema da samuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Daga ma'aduhu ka zo da walƙiya, ka haske 'yan kwari sun fara dariya, ka nuna rabbana mun bi shi bai ɗaya, duk wanda za ya zo kai zai bi shiriya, sannan ka sha kira baka misaltuwa. Lutufin laɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Don munafikai zancen ka garuwa, ba sa iya kuri bakin su yayi rawa, ka karya hasidu ƙaryar shi ruwa, sai dai ya sallama sannan ya shiryuwa, kowan ya sani baka misaltuwa. Daga kwalla ɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ya sayyadul bashar ni kai nake gani, in na yi tunani hasken ka zan gani, in zan yi tafiya a sunan ka zan gani, in na yi kwanciya ruhin ka zan gani, ka daɗe ni sirrika na kira ka saduwa. Daga kwalla ɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Na daɗe neman ka sha ado, hasken Ubangiji ƙaunar ka ce ado, ni kai nake nufi neman ka ne ado, ni ɗai ba nai nufi ka kira ni in nado, don rabbi kai nufin na taho saduwa. Daga kwalla ɗa'ifi hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ce ne wa rabbana ka yarda in taho, na taho da baitukan na bi ka mai tsawo, ba wata gargada in taho na bar.
Kusatuwa daga kwalla ɗaifi, hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ka raba ni da kwaɗayin duniya gaba ɗaya, ka tsare ni da hangen burin na duniya, sai dai kai mai kyan haske da shari'a, ka ciran wani ka duk a cikin da zuciya, kai zan ta ambata a mai kyau da ƙaruwa. Daga kwalla ɗaifi, hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ya arzikin duka Allahu ya yi maka, ya tara sirrika ya tarkata maka, komai da ya kaga ya dangana maka. Ya annabin isa girma da ɗaukaka, kai ne abin faɗi kullum da ƙaruwa. Daga kwalla ɗaifi, hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Ya mai kura begen duk wanda ya masa, ya wanda duk yabo ka ƙetare masa, matsayi da duk isa sun durƙusa masa, komai yana ƙasan takun da kai ƙasa, kai wanga annabi ka zarta irguwa. Daga kwalla ɗaifi, hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa. Duk wanda ya yabo maula yake maka, rahama ta rabbana ya bangana maka, kai ne rahamar ma mai kyau da ɗaukaka. Na rasa abin faɗa a gare ka mai maka, domin girman ka ya zarta irguwa. Daga kwalla ɗaifi, hasken Ubangiji, mu ma ka san mana sirrin kusatuwa.
Kowa yana ƙarƙashin takun da kai ya sayyidina Rasulullahi. Duk wani mai isa da girma ka ƙetare masa, kai ka ara mai. Ya Rasulullahi, babu mai matsayinka, kai kaɗai kake da girma da daraja, kai ne mai isa a gun.